Dai Aminiya ta ce, kuma babu abin da zan ɓoye. Ko ba haka mama? Dan Allah dan Allah wani taimako muke so ki mana kamar da Allah ya taimake. Kin ga sista na ta yi aure kuma har yanzu Allah Ubangiji bai ba ta haihuwa ba. Kuma gashi tana son mijinta, shi ma yana son ta, amma kin ga akwai problem, kowa riba aure an riga an san haihuwa. Ko ba haka ba ne mama? Dan Allah nake so ki taimaka mana. Ko a irin aiki asibitin ko 'ya'yan marayu ne. Kin san wasu sun ɗauka ba ma riƙe suke, ki taimaka mana da ko guda ɗaya ne dan Allah ba ta riƙe aurenta. At least za ta ji daɗi.
To Aisha, wannan ba matsala ba ne ba. Ko ba haka ba, saboda kar a yi wani abu daga baya wata matsala ta zo ta faru ko wani problem. Kin gani
Haba, babu wani problem.
matsala ce.
Kin san dai ba yanda za in sa ki cikin hali. Tunda ni da ke mun ma wuce kawai, kin zama kamar ƴar uwa. Sai da kin san ba zan taɓa yin abin da zai cutar da ke ba. Inda za ki cutu ko wani abu zai yi problem zai faru, already zan gaya miki. In dai taimako ne na Allah.
To Aisha.
‘Yata, ni da kyau ki saurare ni. Wannan aikin da zaki kai ta miki da hankali, lada zaki samu. Lada biyu. Ɗaya, kin ga yaron nan mareniya ko mareniya ba ki san gun za ta faɗa ba. Kin ga gurin tana hannun mu, kin san halin mu, kin san komai. Na biyu, ga gyaran aure da zaki yi. Kin ga idan ma ba haihuwar rashin haihuwar na ta yi musu matsala, auren zai iya mutuwa. Kin gani daga nan an samu tangarɗa aure, ko ba haka ba? Lalaye haƙuri. Ki taimaka mana Aisha. Kamar yadda Allah ya taimake ki. Ki rufa mana asiri Aisha. Albarkacin zumunci Aisha. Ki dubi Allah.
Ba komai mama. Zan taimaka.
Allah miki albarka.
Allah ya yarda. Amma ana neman kuɗi ƙwari saboda zan iya ba wa masu wanda suke aiki kuma a rufe musu baki.
Allah.
Saboda kar wata matsala ta faru daga baya.
To ai duk wannan ruwan sauƙi sanyi ne Aisha. Kun gan kuɗi. Ai masu irin Aisha ma ana ce miki Aisha shi fa kike.
Kin manta.
Ai duka wannan mai sauƙi ne. Dan su kuma kuɗi menene? Me ya amfanin tara su? Ba da ka ci ma burin ka ba? To yau ga ranar fitar da su ta zo sai a fitar a bayar.
Insha Allah ba da zan taimaka.
Haka yake.
Shikenan, mun gode, Allah saka alheri.
Mun gode. Allah ya saka miki da alheri.
Aisha, ya makaranta ne kuma?
Allah lafiya ƙalau.
An yi kusan gama ko?
Insha Allah.
To Allah ya taimaka.
Amin amin. Ki riga ba ta magungunan hawa jini tana kama.
To shi kenan, zan dinga kawo.
Na gode, na gode.
Mama, na gode. To Aisha, sai na sake gani.
To shikenan Fati, na gode.
Na gode. Kar ki damu.
Alright, to bari in. A'a.
Sannu. Jafaru! Jafaru! Faruwa da Allah! Jafaru! Sannu. Yare? Jafaru kai ciki?
Yaya? Tafiyar nan yana nan? Abin magana nan. Da tun da ka gaya min da farko da na fara tunanin maganar nan tun da dare, yanzu da ka kamo hanya za ka tafi ne ba tare da ka gani ba?
A daman na san kana nan waje ne zan gaya maka.
Tafiyar nan fa ba na ce ba na son ta ba. Dalili abu biyu zuwa uku. Na farko dai, duk wanda aka yi wa irin abin da aka yi maka, tila zuciyar shi ta fasa, tila nan sai ɓaci. To amma kullum ina gaya maka, matar mutum kabarinsa, ba yadda za ka auri wadda ba taka ba. Duk yadda muka so da yadda aka yi juyin nan. Kar ka ga wannan Cewa aje shin da abin ya zama haka na ce ba komai, aka tura magana ba komai, ni ma abin yana damuna. Kuma inda kace zaka je ɗin nan wurin dan uwana ne, ba wani yawon banza zaka ba. Eh? To babban magana a nan gurin shine duk inda zaka shiga, duk inda zaka tafi, ka tafi da zuciya mai kyau a ranka. Kuma ka ɗauke wannan abin, ka ɗauke shi kawai Allah ne ya ƙaddata, ya zama muƙaddari ne ya same ka. Duk bawa ko yana tare da wannan. Tilas duk daɗin da kake ji wata rana sai Allah ya jarabce ka, ka ji rashin daɗi. To haka Allah ya ga dama da bawansa. Ka zauna maganar sallar nan, a ci gaba da sallah. Duk inda kake ka ci gaba da sallah da ibadarka da duk wani abu naka. Kar kuma wani zama ya haɗa ka da wani a can kace za ka ɗauki fansa irin abin da aka yi maka. Allah shi ma albarka. Ka ce ina gaishe su. Ka ce ni ma Allah da zan zo, amma na aiki kwanakin baya na tura araba na ce ya faɗa masa, to ban ga sako ba. Eh, ka ce ya ban ga sako ba. Eh, da Allah a gaban da mama araba. Eh, Allah shi albarka. Allah ya baka sa'a. Je ka, je ka. Ka bin mace.
Kin ga gidan namu ma ana ta hidindimu ma.
Ana su ana suna Laila ba zan zo ba, kawai sai dai in miki waya.
Ba komai.
Amma ki yi haƙuri Maryam, kina ji? Kina da sauran kwana 10 insha Allah. Kin ga ya kamata ba da ƙawar da tafi.
Gaskiya.
Ba. Ya kamata mu zauna dan mijin nawa ma yana ta so ya ganki dama shi ma. Mu zauna mu yi maganganu abubuwan da ya kamata a yi na fati da sauransu. Ko ba haka ba?
Yanzu abin da za a yi, zan zo nan da sati ɗaya sai mu zauna mu tattauna akan maganar bikin ko? Sati ɗaya bai yawa ba kuma.
Dan Allah kar ki To bikin kwata saura kwana 10. Sati na sama ne ma.
To zan zo kwana 5, ban kwana 5.
Yau, dan Allah.
Ya haƙuri.
In Hajiya ta abin nan ki gaishe ta.
Binta!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hayya malam, ko mana.
Inna lillahi wa inna Allah, baiwa Allah, inna lillahi, baiwa Allah. Baiwa Allah, dan Allah ku taimaka mana mu kai ta asibiti. Inna lillahi.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu.
Sannu.
Sannu, sannu.
Yawwa.
Ke kina ciki?
Eh wallahi.
Sannu.
Sannu, ya gida?
Ina wuni?
Ya aiki?
Ya lafiya ƙalau. Lafiya lau. Sannu. Ya kuma muka ji da haƙuri.
Haƙuri kuma?
Rukayya ta gaya min cewa an yi rasuwa a nan gidan nan.
A'a. A'a, ni ba a yi rasuwa a nan ba ai. Sai dai ban sani ba, watakila ko can ɓangaren ƙawayenta ƙarshenta shi ne yasa, amma ba nan aka yi rasuwa ba.
To shi kenan. Amma gaskiya dama dai kam gaskiya dai akwai abin da ma dai ke tafe da ni dai. Yawwa, kan wannan magana, domin gaskiya Rukayya dai ta yi min abubuwa da dama wanda yake ya kamata a ce ki sani, amma saboda haƙuri da nake yi gaskiya ban zo na faɗa miki ba. Kuma kusan wannan dai shi ne na uku abin da take min. Tunda kin ga yanzu wannan rasuwa da ta gaya min cewa an yi, kin ga gashi ba haka ba ne. Yawwa, ta yi min na ɗaya, ta yi na biyu, wannan ya cika na uku. Saboda haka gaskiya ni ba zan iya haƙuri da wannan. Gaskiya ba zan iya ba. In dai ba ciwon zuciya take so ta saka min ba, to gaskiya ni na haƙura.
Kaga, haƙuri za ka yi. Ni yanzu in na mata faɗa na san za ta yadda, za ta yadda, za ta ji, tunda zan ka yi haƙuri ka je, ni zan mata faɗa sai in ka.
A'a, ni ai na riga na haƙura ai. Yawwa, dama na riga na rubuto takardata. Yawwa, saboda haka Allah ku yi haƙuri. Yawwa, ku yi haƙuri da Allah.
Haka kika zaɓa wa rayuwarki? Haka kika zaɓa a rayuwarki? Haka kike so ko? Haka kike so ko? To kin zo gida sai ki zo mu zauna, ya sake ki. Shikenan hankalinki ya kwanta? To sai ki zo mu zauna.
Ma, ma,
Lafiya me ya kuma?
an bige Binta.
Garin yaya?
A can muna tafiya wajen raba invitation ɗin nan.
Sai ka ce wasu ƙananan yara a garin yaya daga kai har Binta a rasa mai kallon titi har a bige ta da mota ba ku sani ba. Yanzu tana ina?
Tana can sun tafi da ita asibiti.
Ki tashi, tashi mu tafi. Zan duke.
San da zuwa.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Allah Wannan kawar taki wacce aka sa mata rana sura kaɗan a aurenta gare a hannun Allah.
Lafiya ƙalau. Oh, Binta, ai ko ka ce?
Wallahi a'a, sun yi accident.
Me ya same ta?
Ƙafafunta sun yi rugurugu da su. Wallahi sun yi accident.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Accident!
Wallahi shi ne na ga cewa ya dace in zo in gaya miki cewa ga abin da ya same ta.
Binta?
Suna nan asibitin.
Sauran kwana 10 auren ta na shiga uku na lalace.
Sarki. Wallahi.
Bari in zo mu tafi jira.
To shi ke.
Bari in ɗauko jaka.
To.
So da sallama salatu. So da sallama salatu. Assalam salam so mun yi salo gidan amare. Sallama a tare yau so da salo muke a zaune.
Assalam salatu so mun yi salo gidan amare. Sallama a tare yau so da salo muke a zaune. Assalam salatu so mun yi salo gidan amare. Sallama a tare yau so da salo muke a zaune.
Gani yau a langon so ta soke nake tsumaye. Na taho da sako mai daɗi baya sake maye. Gani ga ki tare wai shin mene kike kiraye? Mun zamo amare burin mu mahaifo ta gwaye.
Assalam salatu so mun yi salo gidan amare. Sallama a tare yau so da salo muke a zaune. Ya ka sahibi na kai ke sawa don wuyayi.
Salatu,
Walwalan kalaman so wannan ba su sa hawaye.
salatu,
Zahiri a so kullum mai sona nike kiraye.
salatu.
Gani ga ka tare mai sona na ban tsumaye. Assalam salatu so mun yi salo gidan amare. Sallama a tare yau so da salo muke a zaune.
Ta so sama duba 'yan mata mu taka rawar soyayya. Ta so sama duba 'yan mata mu taka rawar soyayya.
Ta so sama duba mai sona ka taka rawar soyayya. Ta so sama duba mai sona ka taka rawar soyayya. Assalam salatu so mun yi salo gidan amare. Sallama a tare yau so da salo muke a zaune.
Zahiri a tabbas aure yau ni da ke mu jure. Mai zaman amana gaba da kiyayya mu ture. Alkawari na ɗauka duk haƙƙi na ki za na kare. Ni zama na soyayya ni fa da ke za mu more.
Assalam salatu so mun yi salo gidan amare. Sallama a tare yau so da salo muke a zaune. Ka zamo mijina dube ni gidan ka zani tare.
Salatu,
So salo a ƙauna yau gunka na so ka bani ɓaure.
salatu,
Gani kwanci ɗaki fa cikina na sako turare.
salatu.
Mun zamo amare addu'ar madani da kai mu jure. Assalam salatu so mun yi salo gidan amare. Sallama a tare yau so da salo muke a zaune.
Assalam salam so mun yi salo gidan amare. Sallama a tare yau so da salo muke a zaune.
Assalam salatu so mun yi salo gidan amare. Sallama a tare yau so da salo muke a zaune. Assalam salatu so mun yi salo gidan amare. Sallama a tare yau so da salo muke a zaune.
Yau sai an tantance mana tsakanin hatsi da tsakuwa. Ni ba abin da ya fi bata min rai illa da zan tsaya ina kishi da ke nunan rana. Yawwa, na fi ƙarfin haka. Dan ma farin ne, ai mun san yadda ake yin farin. Mun san yadda ake farin, ba wankan
Ni da kika ce min ni nunan rana, to ke ki fita ranan mana ya gasa ki.
Shi nake jira.
To wai ni ma dai bari ya da zai zaɓa a cikin ni da ke wa yake so zai girba.
Ke ma kin san wa yake so.
Ai ke ma kin san ni yake so ko kuma
Yawwa.
Wai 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 menene haka ne?
ba haka ba.
Ca nake na ɗauko mai gadi, za ku zo kuna gadin ƙofa. Kullum sai kice ce ce.
Sai ka zaɓa ɗaya da ni da ita, wa kake so a ciki ka zaɓa kawai.
Yawwa, saboda ni ba zan zauna ina kishi da
Ni saboda
Kai kai ku
nunan rana ba.
to in ki je
kai. To amma ba ku saurari ni abin da nake to ba.
ba zai yiwu ba, ka zaɓa.
Kullum gida ni ne kare na ba da kwanciyar hankali.
Ka zaɓa, ka zaɓa.
Ga masu mata huɗu, masu mata biyar, masu mata. Allah kai ku sai kai a'a kuma na saka a'a.
Zaɓa za ka zaɓa, za ka yi zaɓa fa za ka yi kawai.
Ko yanzu ba zaɓa ne ba ku daina surutun nan ba. Ba ku daina faɗa ba.
Eh, sai ka zaɓa, ka nuna mana wa kake so, ka nuna wa kake so.
Ko so kuke zaɓa? To da daga nan, da daga nan duba. Da haske ke ma. Bari in gani.
Yawa. A cikin ni da ita ka zaɓa wala.
To ni dai yanzu. Wa eh ba ta ku yin zaɓa ba. To yanzu ni na zaɓi in gudu.
Na samu labarin ka ne a gun mutane da yawa. Saboda irin aikinka da kake yi na wanda baka da wasa a irin ayyukan da ake saka. Kuma ina jin baka san dalilin da ya baro ni daga Kano na koma Kaduna ba.
Ƙwarai.
To wani ɓacin rai ne ya dame ni. Wanda ina son yarinya shekara 3, abokina ya dawo daga London. Wato ya aure yarinyan nan. To wannan abin shi ya mugun ƙona min rai, ya ɓata min rai, yasa na taso daga Kano na koma Kaduna da zama. To abin da nake so da kai, ya haihu kuma yana da wani yaro. Zan ɗauke ka zan kai ka Kano, zan nuna ma joint joint inda ake yawo da yaron. So nake a sace min shi. Idan aka sace shi muka samu wa'annan kuɗaɗen, sai a maimar da ɗan da ba nasa ba. Kuma abin da nake so da kai, ka zo gida da magarba ka same ni, zan baka hoton yaron da kuɗinka. Saboda na san kamar yadda ba zan ma wasa akan hakkinka ba, kar kai min wasa akan aikina.
Ba matsala.
Godiya nake yi.
Cek ne ko cash?
Ai ni cash nake bayarwa, me check? Ai saboda yanda kake, yanda sunanka yake haka kake.
So Alhaji, kada ka samu matsala. Ba za a samu matsala ko da da miskalar zaratin ba a cikin wannan aiki.
Wannan haka yake, wannan Scorpion shikenan.
Allah, kada ka samu damuwa.
Ka zo ka same ni.
Ka kasance da komai a ƙasa.
Kar ka aha. Yawwa, kaga idan ya min wannan, ya ɗauke min wannan yaron muka samu kuɗaɗen, sai mu maimar da ɗan da ba nashi ba. In sun san wata ba su san wata ba.
Ai yadda ka san mace kike kunun wajen wanka.